A lokaci irin wannan muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka don gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Yau muna rana ta biyu a cikin wannan wata mai albarka a wannan shekara ta 1444 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Idan ba manta ba, a jiya mun je ƙarshen Suratu Gafir. Da haka a yau insha Allahu ta'ala za mu tashi a farkon sura ta gabanta, ita ce Suratu Fussilat. A Suratu Fussilat ita ce sura ta 41 a cikin jerin surorin Alƙur'ani mai girma. Idan ka faro lissafi daga sama kayo ƙasa, daga Fatiha zuwa Nasi, to ita ce sura ta 41 a surorin Alƙur'ani mai girma. Wannan sura an kira ta da wannan suna na malamai suna cewa ita ce sura ta 61 a jerin sabka. Wancan 41 da muka ce a tartibi na surorin, wannan kuma a tarihin sabka. Wannan sura ta farko ta sabka, ga ta biyu wajen sabka, ga ta uku. To a tarihin sabka ita ce sura ta 61 a tarihin sabka. Ta sabka bayan Suratu Gafir, yadda muka ji su a jere ɗin haka suke a tarihin sabka. Bayan Suratu Gafir, sura ta gaba da Allah ya sabkar ita ce Suratu Fussilat. Ita kuma wadda ta riga ta sabka kaminta ita ce Suratu Zukhruf. Daga ita sai Fussilat, sai Gafir, sai Fussilat afwan. A tana da ayoyi 54 a wajen waɗansu malamai. Sannan waɗansu malamai suna cewa ayoyinta 53 ne, waɗansu suna cewa 52. Wannan ya danganta ga bambance-bambance na ƙira'a. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, babban jigon saƙonta, jigon abin da take karantarwa shine tana bayani annal qur'ana dawa'un lil alam al-marid wa ghidha'un lis-sahi. Wannan sura abin da za ta karantar da mu jigo, za ta karantar da mu cewa alƙur'ani waraka ne ga duniya baki ɗaya. Alƙur'ani, saƙon da ke cikin Alƙur'ani, to maganin duk wata matsala ne da take damun duniya. Duk wata matsala da ta ƙici ta cinyewa, idan an komo Alƙur'ani an yi aiki da abin da ya ce, to za a warware wannan matsalai. Da aka shi Alƙur'ani magani ne ga ciwon da yake damun mutane, magani ne ga ciwon da yake damun al'umma da ƙasa baki ɗaya. Da aka duk waɗansu matsaloli da kake gani na duniya a yau, da za a ba Alƙur'ani dama ya jagoranci, da sun zama tarihi an warware su. Idan kawai ba za a ba shi dama ba, to in za a ci gaba da tafiya daga nan har duniya tashi, to duniya ba ta fita daga cikin matsaloli. Shi yasa in kun kalli duniya yanzu, an yi Majalisar Ɗinkin Duniya, har yau ta kasa ɗinke duniya, sai ma ƙara ɓarka ta take. Ba abin da zai ɗinke duniya in ba Alƙur'ani ba. Sannan kuma wa gidha'ul lissahi, shi Alƙur'ani kuma abinci ne ga mai lafiya. Alƙur'ani kuma abinci ne ga mai lafiya. Da haka da marar lafiya da mai lafiya duk suna buƙatar Alƙur'ani. To Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da wannan sura za ta karantas, ya kuma ba mu yin aiki da Alƙur'ani ga baki ɗaya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل من الرحمن الرحيم.
Na'am.
كتاب فصلت.
آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hamim. Tanzilun minar rahmanir rahim. Allah subhanahu wata'ala ya buɗe wannan sura da kuraman baƙaƙe, kamar yadda ake ce musu, shine haruffan da ba a san ma'anarsu ba. Allah ta'ala ya bar kansa sanin ma'anarsu, kamar yadda mun shayin bayani a kansu a can baya, tun daga suratul baqara har zuwa surorin da suka biyo a baya. Ita wannan sura Allah ya buɗe ta da haruffa guda biyu, ha'un da mimun. Allah ya ce hamim. To wannan duk manyan malaman tafsiri a cikin sahabbai da wanda suka biyo bayansu, hatta jigo a wajen tafsirin alkur'ani a cikin sahabbai, Sayyidina Abdullahi dan Abbas, wanda Allah ya sanar da shi tafsirin alkur'ani, manzan Allah ya masa addu'a, Allah ya sanar da shi ta'awilul Qur'an, kuma Allah ya karɓi wannan addu'ar. To har shi idan ya zo kan waɗannan haruffa, abin da yake cewa shine Allahu a'lamu bi muradihi bihi. Allah shine ya san abin da yake nufi da waɗannan haruffa. Amma idan mun kalli haruffan, ai mun san wannan ha'un ne, wannan kuma mun san mimun ne. To ta wannan gefen za a iya sanin cewa waɗannan waɗansu haruffa ne a cikin huruful ija'iyya wanda ake gina magana a harshen Larabci. To amma me suke nufi a haka, yadda aka gina su a haka, ha mim, me ake nufi da wannan? To wannan fa ba wanda ya san haka sai Allah mai girma da ɗaukaka. Domin Allah mai girma da ɗaukaka bai bayyana ba, don haka babu wani bayani wanda ya zo a Alƙur'ani ko a sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta yi bayanin cewa ga abin da ake nufi da su. Da aka fassara mafi kyawu shi ne a bar ma Allah sanin wannan ma'anoni na waɗannan haruffa. To bayan Allah ya faɗi waɗannan haruffa guda biyu, sai ya ce tanzilun minar rahmanir rahim. Shi alƙur'ani tanzilun sabkakke ne minar Rahman, daga ubangijin nan mai rahama, ar-rahim, wanda yake mai jin ƙai. Shi ne ya sabkar da alƙur'ani. Yani alƙur'an munazzalun minar Rahman ar-rahim. Yana nufin cewa shi wannan littafi na alƙur'ani sabkakke ne daga wajen Allah ma'abocin rahama, ma'abocin jin ƙai. Da haka Allah ta'ala shi ya sabkar da alƙur'ani. Allah shi kuma daga cikin siffofinsa akwai waɗannan siffofi, ar-rahman ar-rahim. Sai wani cewa mai waɗannan siffofin to shi ne wanda ya sabkar da alƙur'ani. To wannan kunga a nan Ubangiji ta'ala yana tabbatar mana da cewa shi ne ya sabkar da alƙur'ani, ba manzan Allah ne ba ya zauna ya haɗa alƙur'ani, ba wani ne ya koyar wa manzan Allah da alƙur'ani ba, a alƙur'ani Allah ne ya sabkar da shi. Dan saboda me ba sa fahimtar abin da alƙur'ani yake cewa. To wannan haka kafiran Makka suka kasance, saboda irin wannan tunanin nasu sai ya zamanto cewa ko da sun ji alƙur'anin ma ba sa iya gane abin da ake faɗa, saboda mugun nufinsu da alƙur'ani ɗin. Hadisi ya zo daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa yarda. Hadisin ya aiko shi ya je ya tattauna da shi, su ga ko za su iya shawo kan shi ya daina wannan abubuwa da yake yi na wa'azi wanda ba sa so su kuma. To da suka tattauna sai aka ga cewa akwai wani mutum ana ce mashi Utubatu ibn Rabi'a. Mutum ne wanda yake yana da azancin zance, Sai aka ce to ana ganin ya je ya tattauna da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To Utuba ibn Rabi'a ya je ya samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya fare masa hikima ta 'yan magana. Sai ya ce da kai da Abdullahi, yana nufin babansa, baban manzan Allah, da kai da shi wa ya fi wani? Da kai da Abdullahi babanka wa ya fi wani? Kaga idan manzan Allah ya ce ya fi babansa, za su zarge shi da wannan. In kuma ya ce babansa ya fi, za su ce to ai shi bai yi abin da kake yi ba kuma. Sai manzan Allah ya shiru, bai ce musu komai ba. Sai ya ce to da kai da Abdulmutallib kakanka kenan, wa ya fi wani? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiru ya ƙyale shi. Ya ce to ba za ka yi magana ba? Manzan Allah bai ce mai komi ba. Sai ya ce to kaga in kai kana ganin kafi su ne, ko kana ganin sun fi ka, in kana ganin sun fi ka tunda ai su suka haife ka, to su ba zo sun ce mana wannan abin da kai kake fa. Ya ce ya gama. Ya ce to ni kuma da aka ji dawa bayanin. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bismillahir rahmanir rahim, hamim tanzilun minar rahmanir rahim. Sai ya ci gaba da karanta wannan surai har sai da ya je aya ta 13 a cikin surai. Da ya zo aya, to duk waɗannan ayoyin da yake karantawa, shi dai Utuba ɗan Rabi'a kawai yana dai jin shi yana magana ne, amma bai san abin da ake nufi ba. Har sai da ya zo aya ta 13. Aya ta 13 kuma to wonin ne ta zo da shi, domin Allah ya ce fa'in a'aradu faƙul an zartukum sa'iƙata mithla sa'iƙati adin wa thamud. To tun da aka faro karatun, shi kawai abin da ya ji sa'iƙati adin wa thamud ya ci. Idan kuka juya baya kuka ƙi yadda da alƙur'anin nan, to Allah yana muku gargaɗi da wata irin tsawa wadda za ta iya samun ku, irin tsawar da ta samu Adawa da Samudawa a baya. To yana jin ya ce tsawa ta Samudawa da Ada, sai ce dakata haka da sai tashi ya tafiye shi. Ya koma wajen Laraba suka ce ya ka gama da shi? Ya ce ina, ce wallahi na yi bayani na shi kuma da ya fara bayani ni ba abin da na ji sai tsawa kawai ya ce. Ya dai ce tsawa Ada da Samudawa. To kaga wannan shine abin da su suke faɗa ɗin. Wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi adhanina waqarun wa min bainina wa bainika hijabun fa'amal inna amiluna. Ba sa ganewa. Allah ya shirye da mu. To sai Allah ya ce mai a gaba.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين.
Na'am. To sai Allah mai girma da ɗaukaka ya umarci manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ya faɗa wa mushrikai masu jayayya da shi da kuma alƙur'anin da ya zo da shi, ya gaya musu cewa shi fa da Allah ya aiko shi ɗin nan mutum ne kamar su, sai dai su gane bambanci tsakanin shi da su, shi ana masa wahayi, su kuma ba a masa wahayi. Da haka Allah ya ce ƙul, ka ce musu ya kai Annabi Muhammad, inna ma ana basharun mithlukum, ni fa ba kowa ba ne ba face mutum ne mithlukum kamar ku, mutum ne kamar ku. Innama ana basharun mithlukum, sai dai bambanci na da ku, yuha ilayya, ni ana yi min wahayi. Wahayin mai ake man? Annama ilahukum ilahun wahid, cewa abun bautar ku shine Allah guda ɗaya, ba kamar yadda kuke cewa abota mu gumaka, abota mu kaza da kaza da sauransu ba. Innamallahu ilahun wahid, Allah abun bauta ne kwara ɗaya, shi kada ake bauta mawa. Duk wani abu wanda ba Allah ba bai kai daraja da matsayin da za a ce abota masa ba. In dai bauta ce mai sunan ibada, to ba a yin ta ga kowa Sai ga Allah mai girma da ɗauka shi kaɗai. Shi yasa abin zai baka mamaki a lokacin da waɗansu mutane suka zo suna sarrafa ibada ga wani wanda ba Allah ba. Wani lokaci ma sai ya ga mutum ya mutu, amma waɗansu suna bauta mashi. To ko da yana raye ma ba abin da zai iya muku, to balle ma ya mutu kuma. Da haka aka ce manzan Allah ya faɗa musu haka: fastaqimu ilaihi, da ku daidaita zuwa ga Allah nan, bil imani wa da'a, ta hanyar yin imani da kuma yi ma Allah da'a. Wastaghfiruhu, sannan in kun yi kuskure ku nemi gafararsa. Sai Allah ya ce wa wailun lil mushrikina, azaba ta tabbata ga waɗanda suke mushrikai. To su waye mushrikai din? Sai Allah ya mana bayanin sa a gaba. Allah ya ce
الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون.
Alladhina la yu'tuna zakata wa hum bil akhirati hum kafiruna. Sai Allah ya ce su mushrikan nan su ne waɗannan alladhina la yu'tuna zakata, wanda ba sa bayar da zakka, wanda ba sa bayar da zakka. To a nan cewa ba sa bayar da zakka, malamai sun yi magana me ake nufi da zakka a wannan ayar. Al-imam Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala a tafsirin alƙur'anin, tafsirin alƙur'anil azim, ya kawo maganganu kamar guda biyu zuwa uku. Magana ta farko ita ce maganar da aka hakaito daga Sayyidina Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda. Abdullahi dan Abbas ya ce yani alladhina la yashhaduna alla ilaha illallah. Nan da aka ce mushrikai alladhina la yu'tuna zakata, wanda ba sa bayar da zakka, ya ce bayar da zakka, ba sa bayar da zakka a wannan ayar ba waccan zakka ta kuɗi ake nufi ba, ana nufin waɗanda ba su shaida cewa ba abin bautawa da gaskiya sai Allah ba. Domin kalmar azzakatu tsarkakewa take nufi, ma'ana wanda ba tsarkake kansu ba, ba tsarkake ruhinsu ba daga bautar gumaka, shine alladhina la yu'tuna zakata. Wannan fassara ta Abdullahi dan Abbas, haka Ikrimatu ya faɗa cewa ana nufin waɗanda ba su imani ba kenan, wanda ba tsarkake rayukansu da imani ba. Suka ce wannan zakatu, az-zakatu a wannan ayar ta yi daidai da abin da Allah ya faɗa, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Kaga Allah ya ce haƙiƙa ya rabauta man zakkaha, wanda ya tsarkake ransa ta hanyar imani. Wa qad khaba man dassaha, haƙiƙa yayi asara wanda ya maida rayuwarsa ko ransa ko ruhinsa cikin datti, shine wanda yake yin imani. Sannan yayi kama da qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fa salla. To wannan ita ce magana ta farko, cewa alladhina la yutuna zakata ana nufin waɗanda ba su imani da Allah ba. To magana ta biyu ita ce malaman da suke cewa abin da ake nufi da zakka a nan ita ce wannan zakka ta dukiya, ita ce zakka ta dukiya. Ai la yu'adduna zakata, wanda ba sa bayar da zakka su ake nufi. Haka Imamu Suddi ya faɗa da Qatada da waɗansu manyan maluman tafsiri, suka ce abin da ake nufi zakka wannan ake nufi. Mun fahimta? To amma idan aka ce zakka ake nufi, ita zakka ba a wajabta ta ba sai da aka yi hijira aka koma Madina da shekara 2 ma. Ita kuma wannan sura an ce makiyya ce. To kaga a Makka ba inda aka farlanta zakka sai da aka ta hijira. To ya za a ce kuma ita ake nufi? Ta haka waɗansu malamai suka ce ba zakka ake nufi ba lalle. To amma shi imamul mufassirina a wannan Jarir at-Tabari shi ya tafi akan cewa zakka ake nufi ta dukiya, Haka shi ma Ibn Kasir ya hakaito daga shi Ibn Jarir at-Tabari cewa ya rinjayar da cewa maganar zakka ake nufi. To idan an ce maganar zakka ake nufi, sai suka ce ai cewa wannan sura a Makka take ba nuna cewa ba zakka bace ba, domin ai a Makka din aka shar'anta zakka, sai dai a lokacin ba a sa mata ka'ida da dokoki ba ne ba, ba a ce ga abin da za a fitar ba, ba a ce an fitar ga wanda za a ba ba, ba a ce sai shekara ba, amma akwai zakka cewa a cire daga dukiya a bayar. Abin da aka yi bayan an je Madina, an sa ka'idoji ne: zakkan nan sai ta kai nisabi, zakkan nan sai ta shekara, zakkan nan in za a bayar ga waɗanda za a ba. Shi ne aka yi a Madina, da haka zakka ake nufi. Kenan duk wanda bai fitar da zakka, mine ne shi? Ya zama mushriki kenan. So kaga yana da hadari mutum ya ƙi fitar da zakkar dukiyar da Allah ta'ala ya bashi da gangan. Abu ne mai hadari, saboda Allah mai girma da ɗaukaka ya ce alladhina la yutuna zakata, bayan ya ce wa wailul lil mushrikina, sai ya ce alladhina la yu'tuna zakata, sai Allah ya ce hum bil akhirati hum kafiruna, kuma su game da ranar lahira hum kafiruna, masu karyatawa ne, masu kafirce ma ranar lahira ne, ba su yadda za a yi tashin duniya ba, ba su yadda cewa duniya za ta tashi ba. Duk kowa ya yadda ana mutuwa, ba wanda bai yadda da mutuwa ba, amma yadda ake jayayya shin in an mutu za a tashi ko ba za a tashi ba. To wanda yadda da mutuwa amma yana ganin ba za a tashi ba, kaga bai yadda da ranar lahira ba kenan. Shi ya sanya yana daga cikin rukunin imani a musulunci mutum ya yadda cewa in an mutu za a tashi, in an tashi kuma za a yi sakayya, wanda ya alkhairi a bashi alkhairi, wanda ya sharri a bashi sharri. Allah ya sanya mu cikin wanda za a ba alkhairi. To bayan nan sai Allah ya ce mi innal ladina amanu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Allah ta'ala ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati lahum ajrun ghairu mamnun. Bayan da aka faɗi inda waɗancan za su tafi, sai aka kawo wanda kuma su mumine za su tafi yan aljanna kenan. Kaga bashiran wa naziran din kenan, zai yi bishara bayan yayi gargaɗi. Sai Allah ya ce innal ladzina amanu, lalle waɗannan waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki na ƙwarai. Kaga al-iman wal amalus salih, imani da aiki na ƙwarai, biyun nan tare suke, ko ina Allah haɗa su yake. Da haka imani kadai bai wadatuwa sai an yi mi, sai an haɗa shi da ayyuka na ƙwarai. Ayyuka na ƙwarai komin kyawunsu in ba imani aikin banza ne. Dole sai an sami imani, an samu aiki na ƙwarai. To shi aiki na ƙwarai ya yake? Aiki na ƙwarai malamai suna faɗar siffar shi, yana da siffofi guda biyu ko guda uku. Siffa ta farko, ya zamanto cewa aikin nan Allah ya ce a yi shi. Duk aikin da ba Allah ne ya ce a yi shi ba, ba na ƙwarai ba ne ba, in dai da sunan ibada aka yi shi. Kaga azumi ɗin nan da muke yanzu, wa ya ce a yi? Allah ya ce a yi. To siffa ta farko kenan. Siffa ta biyu shine a yi aikin nan da ikhlasi, a yi shi da ikhlasi, a yi shi domin Allah kaɗai, a yi shi domin neman yarda Allah kaɗai. Idan aka yi aikin nan don wani ba Allah ba, bai zama aiki na ƙwarai ba. Kai idan aka yi aikin ma aka raba ma Allah da wani, ba aiki na ƙwarai ba ne ba. Mun fahimta? Sai siffa ta uku, wanda waɗansu malamai ba sa ambata ta amma waɗansu na kawo ta, shine almutaba'a, ai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin wannan aikin. Don haka idan aka ce Allah ya ce ai aiki, amma sai aka yi aikin nan ba don Allah ba, ba aiki na ƙwarai ba ne ba. Allah ya ce ai aikin nan, aka yi don Allah, amma sai aka yi ba yadda manzon Allah ya ce ai ba, aikin nan ba na ƙwarai ba ne ba. Mun fahimta? A Allah bai ce ai aikin nan ba, to duk yadda aka yi shi da kyakkyawan niyya don Allah, to ba na ƙwarai ba ne ba.
Shine innal ladina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani sannan suka yi ayyuka na ƙwarai, lahum ajrun, suna da sakamako a wajen Allah, gairu mamnun, wanda wannan sakamakon baya yankewa, ai maqtu'in, baya yankewa. Shine mi? Ita ce gidan aljanna. In aka saka mutum aljanna, ba ranar da daɗin aljannan nan zai yanke. Sakamako ne wanda bai da ƙarshe, bai ƙarewa. Allah ya haɗa mu da shi. To sai Allah ya ce mi a gaba?
قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا.
Na.
ذلك رب العالمين.
To a nan kuma Allah subhanahu wata'ala zai ambaci cikar ƙudurarsa da kuma hikimarsa, ƙudura da hikima, wadda wannan cikar ƙudurai da cikar hikimarsa ai su ne abubuwan da suke nuna mana cancantar Allah na abota mashi, su ke nuna mana ƙarfin ikon Allah da isar Allah. Da haka a waɗannan ayoyi da za su zo a nan gaba, Allah zai gaya mana ƙudurarsa da cikar hikimarsa na yadda ya halicci duniyan nan, ya yi bayanin kuma yadda ya halicce ta dalla-dalla. Allah ta'ala ya ce, ƙul a innakum la takfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andadan zalika rabbul alamin. Allah ya ce ka ce musu ya kai annabi, su kafiran Makka kenan, a innakum la takfuruna billazi khalaqal arda, yanzu ku ko daga kafircewa ubangijin nan wanda shine ya halicci ƙasa, al'ard, ƙasa ɗin nan, fi yawmaini, ya halicce ta cikin kwana biyu. To yanzu a nan ko wanda masallacin ana iya gina shi kwana biyu? Bai ginuwa. Ko injiniyoyin wa za a kawo, a dai kwana biyu a ce an yi shi an gama, a shiga kawai a ci gaba da abin ga. Ina ganin kamar ba zai yiwu ba ko? To kalli girman duniyan nan kakaf ɗinta, cikin kwana biyu Ubangiji ta'ala ya halicce ta. Wannan bai san bauta ma Allah da shi ba? Ya isa. Kwana biyu kawai. Shi ma ba wai dan ba da ya so kawai cewa za a yi kun zama duniya sai ta zama duniya. Amma dan Ubangiji ta'ala ya koya mana bi a hankali a cikin al'amura da yin tsari, sai Allah ya ɗauki waɗannan kwanaki guda shidda aka yi sama da ƙasa. To nan sai Allah ya gaya mana ita ƙasa a kwana biyu ne Allah ta'ala ya halicce ta. Fi yawmaini, a kwanuka guda biyu. Mun fahimta? To a nan kwanuka guda biyu ɗin nan waɗanne ake nufi? Kwanukan Ubangiji ko kwanukan duniya? Wasahihu min ayyamid duniya. Abinda malamai suka fi rinjarwa shine kwanukan duniya 24 hours guda biyu, ba shine 40 nawa ba, 48 hours. To cikin 48 hours aka yi ƙasa, shine kwanakin Alhadi da kuma Isnain, domin ya fara halittar duniya a ranar Lahadi. Lahadi da Litinin aka shimfiɗa ƙasa. Mun fahimta? Tuka ko anan ana nuna maka me ana koya ma gini da me ake farawa, da foundation ake farawa. Sai an yi foundation sai a je, sannan sai a yi rufi sama kenan ko? Kaga ai duk ƙwarewar magini abewa ya faro gini daga sama. Daga yana ake faruwa? Daga ƙasa ake fara. To ranar Lahadi, Litinin aka yi waɗannan. To yanzu Allah ta'ala yake cewa duk kun kafirce ma Allah nan wanda ya yi ƙasa ɗin nan cikin kwanaki biyu, wa taj'aluna lahu andadan shuraka, ku do kuna sanya mashi abubuwan bauta kuna hada shi da shi. Allah ce zalika rabbul alamina, wanda fa yi wannan aikin shine rabbul alamina, ubangijin halittu gabaki ɗaya. Al'alam ana nufin halittu gabaki ɗaya, mala'iku, aljannu, mutane, tsuntsaye, dabbobi, duwatsu, komai ya shiga cikin alam. Domin al'alam masu wallah haka suke cewa, In ka cire Allah, to duk komai ya shiga cikin alam. Yasa ake cewa ubangijin halittu. Mun fahimta? To Allah nan shine ubangijin halittu. Sannan idan aka ce ar-rabbu, to ana ishara ne ga abubuwa guda uku. Duk wanda bai mallaki abubuwan ka guda uku ɗin nan ba, to ba rabbin ka ba ne ba. Duk wanda zaka ce ma ar-rabb, ya zama to shi yake da waɗannan abubuwan, ya zama to khalqan wa mulkan wa abidan. Na farko dai ya zama shi ya halicce ka, sannan ya zama to kai mallaka shi ne, sannan ya zama to kai bawan shi ne. To duk wanda ya hada ma waɗannan abubuwan guda uku ya zama rabbu a wurinka. Amma duk wanda bai hada ukun nan ba, to bai zama arrab a wurinka. Duk wanda bai halicce ka ba, ba ubangijinka ba ne ba. Kaga iyayenka ba iyayen gijinka ba ne ba, su iyayenka ne. Saboda me? Ba su suka halicce ka ba, kuma kai ba mallakarsu ba ne ba. Mallaka in the sense ba kai ba su ke da ikon tasarrufi da kai ba. In sun ga dama su baka da rai, in sun ga dama su ɗauki rayuwarka, in sun ga dama su sa ma ciwo, in sun ga dama su warke. Kaga wannan ba su ke da wannan ikon ba, a hannun Allah yake. To Allah ta'ala shine ubangijin halittu ga baki ɗaya. To yanzu wanda ya wannan a kafirce masa, wanda ya wannan bai kamata a ce an yi imani da shi ba. Shine saƙon da manzon Allah yake faɗa maka kafiran Makka cewa yanzu ku kun kafirce ma ubangijin da shine yayi ƙasa ɗin nan cikin kwanaki biyu, ku zo kuna sanya mai kishiyoyi, kuna haɗa shi da shi, kuna bauta mai, kuna bauta ma abubuwan da su ba ma wai su ba, su yin su akai. Ai kaga akwai ban mamaki ga mai bautar gunki. Shi wa gunkin wani zai zauna ya kekkera shi, ya sassaka shi, wai kuma sai ka dawo kana roƙon wannan abin wai ya taimake ka. Ta ina zai taimake ka? Idan ka je ƙasashen Indiya da waɗansu wurare za ka yi ta mamaki, sai ga waɗansu na bauta ma akuya. Akuya fa wannan, ka bauta ma akuya, wacce taɓewa ta kai wannan? Allah ya shirya da mu. To bayan nan sai Allah ya ce mi waje ala fiha.
وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين.
Na'am. Bayan nan Allah ya ce waje ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lisa'ilina. Allah ya ce waje ala fiha rawasiya, sannan Ubangiji ta'ala ya sanya rawasiya. Arrawasi su ne manyan duwatsu aka kafa duniya min fauqiha daga sama, ai jabalan thawabitun min fauqiha, a saman ita wannan ƙasa ɗin nan. Bayan an yi ƙasan nan, wannan yana cewa da aka yi ƙasa flat aka yi ta a kwana 2. To bayan an yi ta flat, sai kuma Allah ya zo yana sanya duwatsu manya don ya danne ta da waɗannan duwatsun. A sanya a nan, a je wani wuri a sanya, haka suke cike da duniya ko? Akwai mountains, akwai rocks, ga sunan dai mataki-mataki su ma duwatsun, wani ya fi wani. To haka Allah ta'ala ya sanya su, kuma ya dinga sanya sai na kakkafa duniya da su. Wa baraka fiha, sannan Allah ya sanya albarkokin da ke cikin ƙasa, bi kasratul miyahi waz-zuru'i wad-duru. Aka sanya ruwa nan, a sanya ruwa can, a sa fetur nan, kaza nan, kaza a ƙarƙashin ƙasa. Duk aka sassanya waɗannan ma'adinai wanda ke ƙarƙashin ƙasa su kuma. Sannan wa qaddara fiha aqwataha lin-nasi wal baha'im. Sannan Ubangiji ta'ala ya zo ya kaddara dangogin abincinta, abincin mutane da dabbobi din. Itatuwa ne, kayan marmari ne, ga sunan duk su ma aka zo aka sassaka su. Allah ya ce fi arba'ati ayyamin, shi kuma wannan an yi cikin kwana 4. Amma kwana hudun sai ka hada da wancan na halittar ƙasa ɗin kenan. Kenan idan ka haɗe su shine kwana 4, amma idan ka ware su to shi ma wannan aikin a kwana 2 aka yi shi, wancan a kwana 2. Shi kuma wannan ya kama ranar Talata da Laraba. Kaga can baya an yi Lahadi, Litinin, Talata, Laraba kuma duk sai aka sanya waɗannan abubuwa wanda aka faɗa su kuma a bayan ƙasa. Allah ta'ala ya ce sawa'an lissa'ilina, waɗannan kwanaki huɗu da aka ce an sanya su daidai da daidai ga masu tambaya. In wani zai tambaya ce to wani kwana, a daidai da daidai suke, awa 24, awa 24. Mun fahimta? To kaga yanzu cikin kwanaki shidda mun samu kwana nawa? An samu kwana huɗu. To kwanaki biyu su kuma su ne aka yi sammai. In ka hada kwana shidda kenan. Ya fara ranar Lahadi, ya ƙare ranar Juma'a. Ranar Asabar bai yi aiki ba. To daga nan ne masu Yahudawa suka jefi Ubangiji da naƙasu, suke cewa wai hutawa yi. To ka ce Allah ya yi hutu, wannan naƙasu ne ka jefa ma Allah, bai dace ba. Domin hutawa ai nau'i ne na kasawa, nau'i ne na kasawa. So Allah ba hutawa ya ba, kuma shi ya sanya masu suka ɗauki ranar Asabar a matsayin ranar hutunsu. A ranar Asabar ne Yahudawa ba sa aiki, kamar ita ce ranar hutu a wurinsu. To bayan nan sai Allah ya ce sun mastawa.
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين.
Na'am. Sun mastawa ila sama'i wa hiya dukhanun. Allah ta'ala ya ce sun mastawa ila sama'i wa hiya dukhanun. Bayan Allah ya gama wannan halitta ta ƙasai a kwana huɗu, sun mastawa ila sama'i, sai ya nufi halittar sammai. Nan istiwa'i a nan ƙasa da yake nufi, sai ya nufi halittar sammai. Mun fahimta? Domin istiwa'i tana ta'addi da ila da kuma ala, tana haɗuwa da ila wani lokaci, wani lokaci kuma ta haɗu da ala. To wannan ka riƙe wannan, duk lokacin da ta yi ta'addi da ila, kamar a nan mastawa ila sama'i, to ƙasa da take nufi. Amma idan ta haɗu da ala, to wannan shine take nufin daidaito akan al'arshi. Thumma stawa alal arshi. To nan ba za ka ce ya nufi halittar sammai ba ko al'arshin, sai ka ce ya daidaita akan al'arshinsa. Idan kuma ila ne, to ya yi mai ya nufi halittar sammai. To bayan ya gama halittar ƙasai ɗin can, to kuma sai ya nufi halittar sama'i sammai. Wa hiya dukhanun, a lokacin nan saman duhu ne. Mun fahimta? A lokacin ai kaga ba a yi sama ba, a lokacin ba ita wannan bangon sama din da sammai guda bakwai ɗin nan. So a lokacin wani duhu ne kawai wurin. Shine ce wahiya dukhanun, a lokacin nan wani duhu ne kawai a wurin. Na me? Duhu ne kawai a wurin. Ha kudurar Allah ta nuna. To da ya nufi halittar sammai ɗin nan, ita kuma ita ma sai aka halice ta cikin kwanaki biyu. Sun mastawa ila sama'i wa hiya dukhanun faqala laha walil ardi, sai Ubangiji ta'ala ya ce ma ita saman, walil ardi da kuma ita ƙasai ɗin, ku zo ila muradi min kuma, ku zo zuwa ga abin da nike nufi daga gare ku, ɗau'an aukar han, ko dai ku zo kuna masu ɗa'a, aukar han, ko kuma ku zo akan tilas. Allah ya ce ƙalata a taina ɗa'i'ina, sai suka ce ma Ubangiji a'a, za mu zo muna masu ɗa'a gare ka ya Allah. To shikenan sai suka miƙa wuya, sai Ubangiji ta'ala ya tsara su yadda yake so. Shine Allah ce faqada hunna sab'a samawat.
فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم.
Faqada hunna sab'a samawatin fi yawmayn. Sai Ubangiji ta'ala da ya ce su zo ɗau'an aukar han, suka ce za mu zo muna masu ɗa'a, sai Ubangiji ta'ala Ya hukunta sama ta zama saba'a samawatin, sammai guda bakwai, fi yaumaini, a cikin kwanaki biyu, ai Alhamis wal juma'a, Alhamis da Juma'a kenan. To a nan Malam Abubakar Gumi, Allah ya ƙara masa rahama, ya kawo a cikin tafsirinsa cewa faraga min hafi akhiri sa'atin minhu wa fiha khalaqa Adam. Ya ƙara aikin nan ne na halittar sammai ɗin nan fi akhiri sa'atin minhu, a sa'a ta ƙarshe, a sa'a ta ƙarshe a ranar Juma'a kenan. Mun gane? A ranar Juma'a. To a lokacin da aka gama wannan a sa'a ta ƙarshe ɗin kuma, wa fiha khalaqa Adam, a cikin wannan sa'a ɗaya ɗin da ta rage, a nan kuma aka halicci Annabi Adam. Kun fahimta? Shi ya sanya a waɗannan lokutan a nan Allah bai ce sawa'an lissa'ilina ba, domin ta ƙarshe ɗin an ɗan cita aka halicci Annabi Adam a ciki. To haka shi Malam Abubakar Gumi ya kawo, kuma wannan bayanin ya zo a cikin tafsir na Ibn Kasir da kuma Imam al-Qurtubi, duk sun kawo wannan bayanin cewa a sa'a ƙarshe ne aka halicci Annabi Adam. Wa auha fi kulli sama'in amraha. To bayan an yi ta guda bakwai, sai Allah ta'ala ya wahayi ma kowace sammai amraha, al'amarinta, alladhi amara bihi man fiha min ad-da'a wal ibada. Aka yi mata wahayin abin da ake so ta tsayi a kansa da kuma abubuwan da za a saka a cikinta. Wa zayyana sama a duniya bi masabiha. Sannan ita kuma wannan sama ta duniya wadda muke gani, bangon sama ɗin nan, sai aka yi masa ado, aka ƙawata shi bi masabiha, da fitilu, su ne annujum, taurari. Sai aka yi halicci, aka sassanya su. Wa hibzan, kuma don su zama tsari ga sama ɗin daga waɗannan masu satuji ɗin. Mun gane? Ai hafaznaha min istiraqi shayatin as-sam'a bishab. Aka sanya su taurari ɗin zamanto security ga ita sama ɗin. Akwai waɗansu shaidanu masu zuwa satoji, sai aljani ya taka aljani ya taka aljani, da yake suna da dogaye, in wannan ya taka wannan, wannan ya taka wannan, wannan ya taka wannan, sai su je har zuwa bangon sama ɗin nan. Sai da can saman ya kanga kunnen shi ya ji me ake cewa, sai su yi satar ji, sai zo nan duniya suna faɗa mashi bokaye cewa ga abin da aka ce za a yi. To don a magance matsalar su waɗannan masu satoji ɗin, sai aka halicci waɗansu taurari na musamman a sama, su ake ce mai yula. Idan suka taka suka taka ɗin nan, da an je can sama na wanda zai jiyo ɗin, sai wannan yula ɗin ta fashe. In ta fashe, sai wani abu kamar mashi ya fito, sai ya je sai ya yi atakin wannan na sama ɗin, sai su watse daga can, wannan ya faɗo, wannan ya faɗo, a faɗo, wani ya mutu, wani ya kakkarye, kago ba za su koma ba. To shine wahibzan ɗin. Wannan yula ɗin ita ce Bahaushe yake cewa mashin Allah ake cewa ko? Sai za a ga wani abu ya tafi haka. Eh, mashin Allah ke da ko? Haka ake ce mashi da Hausa. Rannan muna tare da wani ɗan yaro, ɗan shekara 4 ne haka, da yaro ne ƙarami, sai kawai ga wannan abu, sai aka sa'a ya gan shi, sai ce min jirgi, da ce a ba jirgi ba ne. To kaji yadda Ubangiji ta'ala ya yi wannan aiki. Allah ya ce zalika, wannan abin da ka ji, taqdirul aziz, to aikin Ubangiji Allah ne. Mun fahimta? Tsari ne nawa? Al'aziz, Allah wanda yake mabuwayi fi mulkihi, a mulkinsa, al'alim, wanda yake masani bi khalqihi, game da halittunsa. To yanzu wanda ya wannan aikin a wannan tsarin bai cancanci abota masa ba? Ya cancanci abota masa. Wannan kada ya isa ka sallama ma Allah. Ka kalli dai saman nan, ka kalli sama ɗin nan, kallata kwana biyu ne aka yi ana yinta, amma taurarin da ke sama ɗin nan ba wanda ya san iyakar sai Allah.
Waɗansu taurarin ba har yanzu ma ba a gano su ba. Kullum kuna jin labarai sai a ce 'yan NASA, wata hukumar binciken sararin samaniya a Amerika, ta gano wani tauraro. Da can ba a taɓa ganinsa ba, amma tun da aka yi duniya yake, amma sai a ce an gano shi. Kullum bincike ake, kullum bincike ake. Kuma ma suna cewa yanzu duk ma binciken da ake yi yanzu ɗin nan, duk iya inda ake ta bincike binciken nan, iyakarsu space, iyakarsu a space suke har yanzu. To ina ga an je sama ta ɗaya, ina ga sama ta biyu, ina ga sama ta uku, ina ga sama ta huɗu. To kaga ai ubangijin da ya wannan cikin kwana 2, ai ya cancanci abota masa. Sannan ita kanta wannan ƙasar, kallata ƙasa, kalli faɗinta da yawanta da abubuwan da ake samanta, har yanzu ba a taɓa yi mata gyara ko faci ba tun da aka yi ta. Amma yanzu a je duk injiniyan da za a kawo a zo a yi fulo, a yi kaza, a yi kaza, bayan wani lokaci sai ya buƙaci gyara. Amma duniyan nan tun da aka yi ta ba ta buƙaci gyara ba har yanzu. Ai kaga kenan wannan wani tsari ne wanda ya fi tsarin mutane. To wanda ya wannan tsarin shine ake cewa abota mawa, shine Allah. Su Turawa da ba su yi imani da Allah ba, duk za su yi wannan bincike-binciken, in aka ƙura tunaninsu sai su ce wannan abin is nature. To waye nature din? Da an ƙura tunanin sai su ce kawai is nature. To amma waye nature din? Allah shi ya nature din. To Allah ya ƙara mana hasken imani. To idan ka fahimci wannan, kuma yanzu abin da zai ƙara baka mamaki, ka ƙara yadda wannan littafin daga Allah ne. Wannan bayanin da aka yi na sammai da ƙasai ɗin nan, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya zo yana bayanin, ko gidan siminti babu. Su ba wani nau'i na ci gaban zamani na technology ko wani bincike ko wata na'ura a gano wani abu. Gidan siminti babu, a gidan iccen dabino suke kwana, kayan sawa abin gani ake ɗaurawa, ba mota ba mashin, jakuna ake hawa da raƙuma da dawakai. To a irin wannan lokacin ne ake fa wannan bayanin, wanda har a kimiyyar yau wani bayanin bai fito ba a kimiyyar yau. To kaga wanda ya wannan yana nuna maka cewa shine wanda ya cancanci abota masa, kuma manzon Allah da ya ce Allah ya aiko shi gaskiya yake faɗa. Domin wannan bayanin a irin wancan lokacin bai yiwa dan adam ya yi shi. Ta ina zai yi shi? Ya za ya gano kwana 2 aka yi ana sama, kwana 2 aka yi ana kaza? Ya za ya gano an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, har ya gano wani daga cikin aikin taurari ɗin nan shine ba ƙawata sama da kuma ba sama security. Wannan ba sama security din har yanzu Turawa ba su gano shi ba, domin suna dai ganin wannan abin yana fashewa, amma ba san me yake yi ba. Mu ne aka gaya mana cewa aljannu ne suke zuwa za su sato ji sai a yi attacking ɗinsu. Da haka wannan kadai ya isa mai neman shari'a ya imani da Allah. To shi wancan Utubata ibn Rabi duk yana jin waɗannan abubuwan, kawai bai gane inda aka nuha ba, sai da aka zo aka ce aya ta gaba ke da wanda za mu tashi. Allah ya ce bi.
فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود.
Allah ya ce fa in a'radu, duk kayi wannan bayanin manzan Allah, kayi wannan bayanin, ka faɗi yadda aka yi sama, yadda aka yi ƙasa. Fa in a'radu, in duk da haka nan suka juya suka ƙi yin imani, to fa ka ce musu anzartukum, ina muku gargaɗi, tunda kun ƙi yin imani, duk bayani an muku bayani wanda ya kamata ku gane kun ƙi ganewa, to ina yi muku gargaɗi sa'iqatan, wata irin tsawa mai halakaswa za ta zo ta halakar da ku, misla sa'iqati adin wa thamud, irin tsawar da ta halakar da Adawa da Samudawa. To sai fa da aka ce misla sa'iqati adin wa samud, sannan ya gane ba abin da ake cewa. Sai ya ce wa manzo Allah, to tsaya da na baka lahiya. Sai ya tafi. Ya koma aka ce me kaji an ce? Ya ce wallahi na je yana ta bayani, yana ta bayani, amma dai ni bayanin ban san abin da yake cewa ba. Abu ɗaya kawai na ji an ce mithla sa'iqati adin wa thamud. To wannan shine alqur'ani.
To Allah ta'ala ya ce idan duk ba su imani ba, duk bayan an musu wannan bayanin, to Allah yana cewa a yi musu gargaɗi da tsawa irin tsawar da ta zo ma'adawa da kuma samudawa. To wace irin tsawa ce ta zo musu? Shine ayoyin da za su yi bayani a gaba, amma sai gobe insha Allah ta'ala sai mu ji irin tsawar da aka yi ma'adawa da kuma irin tsawar da aka yi masu samudawa din, wadda ake wa mutanen Makka gargaɗi a kanta. Allah ya sa mu dace. Da haka wanda duk Allah ya nufe shi da imani, Allah da ya ji waɗannan bayanan zai yi imani. Amma wanda ba a nufe shi da imani ba, abin da kafiran nan suka faɗa cewa akwai kaza a kunnensu, akwai menene, akwai haka ne, wala duk sai a ta karatun nan ba su ganewa, ba su jin abin da ake cewa. To wannan shine abin da ya kamata a yi ta karantar da al'umma, a yi ta karantar da duniya saƙon da ke cikin Alƙur'ani. Domin waɗansu har yanzu ma ba su gane Alƙur'ani ba, ba su gane abin da Alƙur'ani ya zo da shi ba. Akwai wata Kirista, ina ji dukun ga bidiyonta, tana zagin Malam Yahaya Jingir, wai tana cewa wai allura Kirista ya yi, menene Kirista ya yi. To kaga bata wasan tarihi ba. Duk wani abu da ka sani na ci gaba, invention ko, musulmai suka fara shi. Ko ne duk wani abu da ka sani an kawo ma duniya na ci gaba, invention kenan. To in ka je ka bi bincike na gaskiya na adalci, Allah za ka samu musulmi ne ya fara shi. To wani Kirista ya yi kaɗan ya kalli musulmai ya ce wai su ba su komai sai dai a yi musu, saboda jahilcinsu. Yaƙi ne aka yi, aka ci mu da yaƙi, ilmominmu aka kwashe, aka je aka juyar da su cikin wani yare ba Larabci ba, aka canza sunaye, sai muna kallon wannan ilimin yanzu ba namu ba ne ba. Amma jami'a ta farko a duniya suwa suka fara kafata? Musulmai ne. Ko Google dai, duk kahircin Google, ka je kai Googlein ka ce university ta farko a duniya, Azhar University zai baka, ta musulmai ce. Tun lokacin a Ingila da America ba san jami'a ba, a ƙasar musulunci tun a lokacin akwai jami'a. To kaga wani ya zo yana da awar cewa suke kawo ci gaba, wannan kaga bai san tarihin duniya ba, sannan kuma bai san makircin da aka yi wa musulmai ba. Domin an zo an kira sunayen musulmai din wanda suka yi abubuwan, sai a juya sunan yadda kai musulmi in ka karanta ba za ka iya gane dan uwanka musulmi ne yayin wannan abun ba. Ga san su algebra ɗin nan da ake cewa ko masu lissafi, ai algebra yana daga cikin jigo a lissafi ko? To wa ya kawo wannan formula din ta algebra? Aljabir ne, kuma shine suka juya suka sa algebra. Su Ibn Sina yake suna cewa Avicenna yanzu. Kai ɗan musulmi ka karanta ka ce Avicenna sai kana kallon wani wanda ba musulmi ba ne ba, amma Ibn Sina ne. Ba wai sunayen mutanen ba, hatta garuruwan da maluman musulunci wanda suka yi ma addini, suka yi ma ilimi hidima suka rayu, an juya mun sunayensu. Ƙurɗabin nan da ake ta cewa ai kowa da ya san ƙurɗabi ko? To tana nan a ƙasar Spain yanzu, Cordoba ake ce mata. Amma garin Ƙurɗabi dindan manyan malaman nan aka yi su, masana addini da manyan malamai wanda suka ba da shi Ibn Sina ɗin, har yanzu a cikin Cordoba ɗin akwai statue ɗin shi. Kaga har yanzu suna kallon cewa ya yi jaruntaka ma duniya, amma sai aka juyar da sunan shi aka maida shi wani Kirista ko wani Latin name haka, don kar musulmi ya ji cewa musulmi ne ya wannan abu. To wannan kuma ƙalubale da ya kamata su ma masu binciken musulunci da manazarta da masu rubuce-rubuce su dinga fito da irin waɗannan bayanan ana faɗa ma duniya, sai a gane cewa eh, abubuwan da wannan ke cewa wai Kirista ne ya fara yin kaza ba gaskiya ba ne ba. Allah ya shirya da mu. To idan Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba insha Allah ta'ala. Abinda muka karanta na daidai Allah shi ba mu ladar gabaki da inda muka yi kuskure kuma muna roƙon afuwar Allah da yafuwarsa.
Kuma muna roƙon Allah ta'ala ya haska mana mu gane don mu gyara wannan kuskuren. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.